A kanmu, saboda su waɗanga ruwa da aka yi, kuna jin abin da ka faruwa wasu wurare, Allah ya jarabe su da ruwan, sun zama ruwan azaba gare su. Duk inda ruwan Allah ya jissar da su fiye da wanda za su amfani al'umma, to sai su cutar da al'umma. Saboda haka ruwa ne na ni'ima. Dama ita wannan yanayi na to shikenan. Yau da ake ciki ana son ka ribanta da yau, gobe kuma ka samu da ka faruwa ba. To saboda haka yawa musulmi, ita yanayin duniyar dama kashi huɗu ne. Lokacin damana gashi muna ciki ne, lokacin bazara gabata, lokacin kaka na zuwa bai taho ba, haka lokacin sanyi bai taho ba. To lokacin gana damana, Allah ya saba mana da saukan mana da ruwa, ko mu ko da a tashi haka Allah tsara abin na tafiya. Wata shekara inda mana tattaho, Allah cikin ni'ima ta yi sai shi kawo ruwan da karamci, sai a yi ta wahala wajen biɗarsu, a yi ta kuka, mu bayi mu yi ta kuka tsananin zahi da hwari mai tsanani, a yi ta kuka, abinci ya yi tsada, rayuwa ta yi tsanani, al'umma su yi ta wahala, dabbobi su yi ta wahala. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ka kawo ainihi Allah shi riƙe ruwa ne, to akwai hana zakka da musulmi ka yi. Hana zakkan nan shina kawo Allah shi riƙe ma wato shana ruwan sama. Su kuma dabbobi, in ji Mujahid, ya ce suna kuka suna ca saɓon Allah da bani Adam kai, to shi kasa Allah shi riƙe ruwan sama. To saboda haka su ma sai su ta roƙon Allah ya kawo ruwa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai labari, ya ce Annabi Sulaiman alaihi salam ya hita roƙo ruwa, an jarabi lokacin su da fari. Ko da ya hita bayan gari sai iska tururuwa ta rera tana ce Allah ka ba mu ruwa mu sha, Allah ka sha da mu ruwa. Yace to mu koma, Allah ya karɓi da wasu bayi da sun kai addu'a madadin mu, su ne ƙwari. To su ma dabbobi suka roƙi Allah ba da ruwan alsa ruwa, to bale mu mutane. To kuma an ka jaraba cikin Allah ka ruwan sun kai tsanani kuma sai su ta zama sanadin haɗuwar ginoni, haɗuwar bukkoki, su yi malali, su kashe shikkoki, su kashe mutane, su kashe dabbobi. Saboda in Allah na son kawo azaba ta ruwa, ita ƙasa makin ta shanye ruwan sai ta kishan, sai Allah ya ce kar ta shafa ta basa ɗai. Waɗanda ma take da su ta hishe su sai su haɗu da sama, sai a ta kashe mutane. To shi yasa wata rana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shina haka bisa mumbari, kawai sahabbai sai sun ga wani mutum ya bayyana gaban annabi, daɗa cikin ina hito ba sani ba, amma dai shi sahabin da ba labari na hito wannan mutum ya ce mun dai ga wani mutum ɗaya zo ya ce annabi a roƙi ruwa. Hadisin Ka'ab ibn Murra ne. Ka'ab ibn Murra ya ce haka kawai wani mutum ya ce annabi zahi ya kashe dabbobi, kishirwa ta kashe dabbobi, ƙasa ta bushe, annabi roƙo mana Allah ya ba mu ruwa. Nan bisa bari annabi ya ɗaga hannu ya ce Allah ya ba da ruwa. Anas bin Malik ya ce ka mu hita masallaci hadari ya haɗu, ka mu shigo babu hadarin, amma ka mu hita kuma hadari ya haɗu. Da Allah ya buɗe sama ruwa sun kai ta zo ba sati guda ba ga rana ba, kuma ruwan sun kai ta ɓanna, sun kai ta kashe dabbobi, sun kai ta kashe mutane. Kuma ranar jama'an nan kuma in ji Anas, annabi na bisa mumbari sai wannan mutum ya bayyana ce annabi roƙi Allah ɗauke ruwa, ruwan sun halaka dabbobi, sun kashe mutane, sun roshe gidaje. Annabi ya ce Allah ɗauke ruwa. Anas ce kamin mu hita rana ta hito ko ina an waye. Annabi ya ce Allah ruwan ga ɗauke su da nan, Allah mai su karkara, mai su daji, Allah mai su cikin duwatsu, Allah mai su cikin ramu da mare-mari da gebbu, Allah su koma can. Kuma an kawo annabi wannan dama. To yanzu kam irin wannan addu'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta musamman. To mu mu ta roƙon Allah waɗanga ruwan da aka ta makaka Allah ya sa su zama rahama gare mu, da mu da ƙauyukanmu da sauran garuruwan musulmi. Allah waɗanga ruwa da aka saukar mana, Allah ka sa su amfani ba ka su san azaba gare mu. In sun ka zama azaba an shiga uku. Allah ka tsare mu daga haka nan. Saboda haka ana son mu yi amfani da waɗanga ruwan da Allah ka so kasuwa, mu gode ma Allah. Ni'imata Allah ya bamu. Shi yasa Allah faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, waɗanga ruwan da suka saukarsuwa yana raya ƙasa da su, su zama sanadin ƙasa ta rayu kamar yadda muka gani. Mu ma muna jin daɗin su. Wuri wata ni'ima ta ruwan sama, sun hi koɗanne ruwa daɗi, sannan sun hi koɗanne ruwa sanyi. Su ba a sa cikin wani firijin ba a dafa su ba, amma kuma lokacin da Allah ka saukar da su kamar ƙanƙara suke. Wani bi ma Allah ya so kuma sai shi mayar da giragizan su zama ƙanƙara, sai ka suna zakuwa ƙwaƙwal ƙwaƙwal. To in Allah ya so su zama ruwan azaba, sai ƙanƙara ta kashe mutane, sai a aiku ɓungule guda shi suke mutane ya danne su. Ba ma zalika Allah bi aziz. Amma kuma saboda Allah na son ruwan su zama rahama gare mu, ƙanƙarar kamin ta ƙasa ta narke ta zama ya tsito, ko bugun ka tai baka jin komi, saboda Allah ya sa ruwan su zama rahama gare mu. Allah ka sa ruwan su zama rahama gare mu. Amma ruwan sun fara kai ruwa. Sannan kuma kada mu ɗauki ruwa tarmami ka kawo su, shi ma kuskure na. Domin akwai wani hisabi yanzu kamar nan abinda muka gani ana rubuta cikin littafai da kuma bayanan da malamai ka yi, cewa yanzu ita wata tarmamiya da aka ce ma jabha tana farawa 31 ga watan 7 na Turawa, ta ƙare 13 gare jiya kenan. Don haka da yau 14 ga watan ga wata wadda aka ce ma Harsan, wai ita ta fara. Don haka Bahaushe na ce mata wai mai ruwa har bisa ga ƙaya, ita Harsan, saboda aka ta malala ruwa. To ba tarmami ga ruwa ba, Allah ada ruwa ne, shi ka saukar da su wanda ya kaso, kuma shi ka riƙe so da ya kaso. To mu ɗauki Allah ka ruwa ba tarmami ba. An gane ko? Shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa habbai, yace wata rana suna Hudaybiya, in ji sahabin da ya rawaito wannan hadisi, Anas bin Malik, a Zaid ibn Khalid, Allah ya ƙara mai yarda, yace wata rana manzo Allah ba mu sallah ta subahin Hudaybiya, shekara ta 8 da hijira tai. To sai mu ko da mun ka gama sallah akwai sauran duhu duhu sama, sai manzo Allah fuskanto akan mutane, yace ko kun san wani abu? Sai sahabbai sun kace Allah da manzo ne suka sani. Sai manzo Allah ya ce to da yawa akwai gari zai waye wasu cikin bayan Allah wani ta hana mai imani da Allah. Sai sahabbai annabi ya ce musu idan an kai ruwa wanda ya imani da Allah sai ya ce Allah sauka mana halala ta da rahama ta. Annabi ya ce to wanga shi a wanda ya imani da Allah yanzu Allah. Hadisi ne kudusi. Akwai shi wanda ka catar mami sun yi mana ruwa. Annabi ya ce to wanda ka catar mami sun yi mana ruwa ko mun samu ruwa saboda nau'i kaza. To annabi ya ce wanga shi a wanda ya kaharce ma Allah kuma bai imani da Allah ba, ya imani da taurari ko wani abu na daban. Don koyo shi ruwa in an samu ni'imar su to Allah ya ba da wannan ni'ima. Shi yasa Allah ce annabi kalubalanci mutanen zamanin haka ce afara ayatul ma allazi tashrabu, ku bani labari ruwan ga da kuka sha, a antum azaltumuhu min almuzni, tambayi su gumakan da aka bauta ko wani Allah shi ya saukar da ruwan daga giragizai. Am nahanul munziluna, Allah ya nuna izza ta ce ko mun ka saukar da su, Allah kai ka saukar da su. Annabi Allah ce faɗa musu launa sha'u naj'alnahu ujajan, Allah ce da ya so ruwan in ya saukar da su sai shi mai da su kamar ruwan teku, wanda ka zuwa kudu ko yana yawan duniya ya san ruwan teku, ruwan teku ba su shayuwa, in ka sha su ba ka haɗa su duk makaki gare su. To da Allah ya so sai saukar da ruwa kamar ruwan zartsi, ruwan gishiri. Falawla tashkuruna, ba don da kuka gode ma Allah ba, kuna ce alhamdulillah Allah mun gode ma, da Allah sai mai da ruwan na azaba. Allah ka tsare mu daga wannan. Muna godiya ga Allah wannan ni'ima da ya mun ta ruwan sama, Allah ka sa zan rahama gare mu, kasa zan azaba gare mu. Shi yasa Allah ta'ala ce daga cikin rashin gode ma Allah, Allah kalubanci mutane ce a faɗa musu alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufra. Annabi shin ko kaga waɗannan da ka musanya ni'imar Allah su mashe ta kahirci? Allah shi ba da ruwa a ce wani abu ya bashe su, wai Ogas na, ai da ma ka san Ogas ga ruwa ya kai, to Ogas ka ruwa ni alaka Ogas da ruwa? Shi yasa wani bi sai Allah ya sa a masanin mu har September to ba a bar ruwa ba, har Oktoba to ba a bar ruwa ba, sai radda Allah ga dama sai da abi ne riƙe abi ne. Don haka mu ɗauki ruwa wata ni'ima ta Allah ya mana, kuma kowa sai wannan ni'ima Allah ta. Tauhidi ne rububiyya da kahirai Da musulmi kowa san Allah ɗaya ka ruwa. Kowa san Allah ɗaya ka ruwa, babu wanda ka musun haka nan. Shi sa aka ce tauhidul rububiyya na. Mu mun tabbatar da imani, mun ƙara imani Allah shi ka saukar da ruwa. Yanzu jiya ina nan Sokoto, nika magana da wani Gusau, wanda aka ruwan gacin haka akan so Gusau, wanda akan suna haka akan so Gusau. In ba Allah ba ai haka nan. Ko kuma a yanan waccan shiya ba a yi ba. Haka Allah so. Ko ya kai su ga daji, ko a ta sako su a bakkunan cikin zahi. Haka Allah so. So da haka ruwan sama ba wai yanayi ba ne. Su ko masu ilimin geografiya, ai yanayi ne kaza kaza, ai da wallahi kama kanka. Bari ja da Allah. To su ce inda ba su da irin yanayi ko shi ruwa aka yi musu ba me suke da shi. Akwai inda su ba su da rani, ba su da damana. Da sun ji gumi ruwa za a kawo musu. Akwai inda haka nan cikin duniya, haka Allah tsara musu. Da sun ji zahi zahi ka ji zuwa zuwa. Nan ma cikin Najeriya akwai yankunan da adda wannan, irin Lagos, irin can sauran wurare. Da ka ji zuwa zuwa yanzu kana ganin ruwa ta yi. Amma su da ba imani gare su ba, su ɗauki ai yanayi ne. A'a, aikin Allah ne. Ai ko nan muna gani wani bi, ko girgije ba haka sai ga ɗaya ruwan sun taho sa. Wani bi abin da yasa Allah ka haka nan, don kakka ce girgijen ga ruwa, don Allah ka shirya abi ne. Ka san masu jogara sai ce wai wani hayaki ne ka hitowa ga duwatsu, shi hito ga teku, sai shi haɗu, sai ya zama kai dai kama kanka. Allah haka wannan turanci. Miro Allah da kai. Su mutanen Nuhu da ruwa sun kaci su, hadari an kai musu? Ai ba musu hadari ba. Abu na da Allah a riƙe da abi ne. Lokacin da ya so ya ba mu, lokacin da ya so shi riƙe abi ne. Ai shi yasa aka sai an rasa ruwa mu roƙi Allah, mu yi sallah mu roƙi Allah, haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka yan uwa musulmi, ruwa ni'ima ce wadda Allah ya azurta mu da ita. Allah ka ƙara samu gode mai bisa ga ni'ima da ya mana. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka sa ruwan gaje ka sauka su zan na rahama gare mu, kada ka zan ruwan azaba gare mu. Allah, waɗanda an ka jarraba ruwan ga suka roshe ginoninsu, suka roshe gidajensu, suka roshe wurin zamansu, suka mamaye, Allah ka kawo musu mahita, Allah ka kawo musu sauƙi. Mu kuma Allah kada ka jarrabe mu da wannan musiba. Yanzu ku dibi malalen da an ka yi nan ƙasar Niger da wanda an kai Maiduguri bara, ba a zaton ruwa su zo nan, amma wallahi kawai ruwa sai ga su mamaye ko na cikin Maiduguri, za a mamaki. To abu na daga Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah muna roƙon ka gada mana, Allah ka sa mu ci amfaninta, Allah ka ba mu damana mai albarka. Abincin gada ka rage kuɗi, Allah ka ƙara yin ƙasa da shi. Masu baƙa ne 'yan tintilaka, Allah ka kada anniyarsu. Allah ka ciyar da bayanka cikin sauƙi. Allah ka ciyar da bayanka cikin sauƙi. Kuma wannan ciyarwa da Allah ka sa mu bauta ma da ita. Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya. Ibadallah.